نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu albarka, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan majalisi mai albarka a wannan yammaci ta Litinin 21 ga watan Sha'ban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda yake daidai da 9 ne ko? 9 ga watan 2, alif 2026. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ina ƙara jinjina ga ɗaliban wannan majalisi mai albarka, yadda kuke iya ƙoƙarinku ku fito ba dare ba rana a wannan majalisi ta gwagwarmaya. Taken wannan karatu namu ita ce gwagwarmaya. Malam, me muka sa title ne? Gwagwarmaya ta gaji haka. Taken karatun gwagwarmaya ta gaji haka. So wannan take ɗin wanda ya ji zai buƙaci ya saurara, saboda lallai akwai saƙonni masu muhimmanci. To gabanin na ce komai, zan fara da jaje gani kaina da kuma sauran 'yan uwa na shugaban wannan majalisi kuma babban malaminmu Sheikh Dr. Jamilu Ali Waziri, da Allah madaukakin sarki ya jarabce shi irin jarabawan da ya yi wa Annabi Yusuf. Allah ya masa irin jarabawan da ya yi wa annabawa da kuma malamai magabata. Shine a kama ka a kai ka kurkuku. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama.
Amin.
An ɗaure shi a wurare, mun faɗa a nan, ya kai wurare guda shida daban-daban. Ibn Taymiyyah wanda ƙarshe a kurkuku ya mutu, a kurkuku ma a rijiya. Sheikhul Islam yake cewa ma yasna'u bi a'da'i inna jannati fi sadri wa inna habasi khalwa wa nafayi siyaha wa qatali shahada. Yace ma yasna'u bi a'da'i, waya makiyana da su yi ne. Inna jannati fi sadri, ilimin da ya anan yake. Wa inna habasi khalwa, idan kuka kai ni kurkuku sai in ƙara samun nutsuwa in ci gaba da bautan Allah, sai na shiga kaman kalwa kenan. Wa nafayi siyaha, idan kuka kore ni a garin sai na je na ƙara wayewa. Wa qatali shahada, idan kuka kashe ni sai na shahada, Allah ya kai ni aljanna. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. To shi malami na sunna mai da'awa akan gaskiya, duk abin da aka masa wallahi ba faɗuwa a ciki.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke ganin kaman kai Malam Jamilu, Dr. Jamil, kurkuku kaman kaskanci ne, wallahi tallahi mu a wajenmu mun san ba kaskanci bane. Wallahi wannan abun alkhairi ne, kuma ɗaukaka ne, kuma cin nasara ne, kuma alaman cewa yana kan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba wani malamin kirkin da ya rayu ba a ɗaure shi ba. Babban ishara shine babban malaminmu. An kama shi, Dr. Idris Abdulaziz, an kama shi an ɗaure shi. Duk waɗanda suke da shekaru kamar nawa da waɗanda suke da shekaru na sama da ni sun san lokacin da aka kawo madakta. Ni dai ina ƙarami a lokacin, farkon da'awansa, 'yan sanda guda 500 mashi kaɗai Aka ce kar ya yi sallan, sai ya ce sai ya yi sallan. Aka ce kar ya yi sallan, ya ce sai ya yi sallan. Aka ce kar ya yi sallan, ya ce sai ya yi sallan. Aka turo 'yan sanda 500. Wallahi har yau ina ganin abun a idona. Kai, 'yan sandan saboda su razanar da mutane, wallahi bayan tear gas, malam, akwai wasu abubuwan da suke rufe fiskansu da shi, ba a ma gane su. Da aka ga wani abubuwa na ƙarfe haka, wai a razanar da mutane. Wallahi dakta ko a jikinsa. Suka gama abin da za su yi. Allah ya ba mu dakta nisan kwana, duk wani wahala da bala'i da masifa da kurkuku da DSS da 'yan sanda, ba abin da ba kai shi ba, amma sai da Allah ya ba shi dama ya yi da'awa sama da shekara 30 yana da'awa, kuma da saƙo ya isa a Afirka ta Yamma kaf. Yanzu ba yanda ba a jin saƙon Dr. Idris. So ɗalibinsa da ake ganin Allah ya masa wani baiwa, Allah ya masa wani irin zubi irin na malaminsa, saƙonsa yana isa. To shi ma kuma hasadan sai ta bar kan malam, sai ta dawo kan, tunda dakta yanzu baya raye, sai ta dawo kan shi magajin daktan.
Ba sa so.
Ba sa so su ji wannan sunan. To amma wallahu mutimmu nurihi, wallahu mutimmu nurihi walau kari al mushrikun. Ko suna so ko ba sa so, idan Allah ya so sai yayi. Kuma abin da ya fi ban takaici shi ne wai har da malamai suke wannan aikin. Wanda ya karanta tarihi, yake karatu yau da gobe, wai kuma shine yake wannan aikin. To abin da nake so na yi kira ga 'yan uwana matasa, akwai tarbiyya da dakta ya ɗaura mu a kai. Don akwai wani bawan Allah da ɗazu ya kira ni, ba ni ma da numbansa, ya ce, "Malam, so ake mu zama 'yan ta'adda ne ka Bauchi?" Na ce, "A ku yi haƙuri." To irin tarbiyyan da aka ba mu shine ba ma ɗaukan doka a hannu. Kar wani ya ce dai ɗauka doka a hannu, kuma kar wani ya ce dai zanga-zanga, kar wani ya ce zai faɗa. Gaskiyan da ba a son sai an ji ta, insha Allah. Dakta kuma very soon zai fito in Allah ya da. In Allah ya da ya samu hutu ne, dama ba ya samun hutu. Da daddare research, da rana a zuwa ba da karatu a makaranta, da daddare a zo majalisi a ba da karatu. Koyaushe fama ake da fama da karatu da karantarwa da research. To kuma yanzu ya dan samu hutu ne, shine kalwa kenan, magana Ibn Taymiyya. Don haka ƴan uwa, wannan abin da aka yi wa Dr. Jamil abu ne ba farau ba, ba a kansa aka fara ba. Wallahi duk wani malami mu ƙara nuna mana cewa ake ma akan abin da yake akan gaskiya yake. Abin da yake wallahi don Allah yake yi, shi yasa yake ta shiga jarabawa. Kuma wannan abin da ake masan fa, ƴan uwa ku gane, ƙara busar masa da zuciya ake yi. Idan da yana yin abun sako-sako, so ake a ƙara tantame shi, ya ƙara tashi yayi da gaske. Idan da ba tsoron kurkuku ne, to idan ya je a baya, ya je ya sake zuwa, an sake kai shi, to shikenan an cire masa tsoron kurkuku. Shikenan kaga idan ya zo, abin da yake taka tsantsan wajen faɗan, sai kaga ya faɗa, sai kaga ya suya ya ƙone, kamar yadda dakta namu yayi, Allah ya ji kansa. Dakta an kai matakin da a ƙasar nan ba wanda ba iya gaya masa gaskiya. Kuma kun san me ya ƙonar da shi? Wallahi wannan ɗaurin da wannan kamun da wannan walakancin da cin mutunci shi ya busar masa da zuciya. To kama malami mai wa'azi ba ƙasƙanci ba ne, kuma ba shi yake sa a bari ba. Kuma duk wani malamin da aka ce an saka shi a gaba da kamu da ɗauri, to sai Allah maɗaukakin sarki ya ɗaga tauraronsa, ya ƙasƙantar da masu kama shi. Wannan ita ce sunnan Allah. Ko da kana da'awar sunna, in dai kace za ka yi faɗa da malami mai da'awar sunna ɗan uwanka akan gaskiyansa, sai Allah ya ƙasƙantar da kai. ‘Yan uwa, akwai hadisai da yawa da suke nuna jarabawa da magabata suka shiga. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a jikin ɗakin Ka'aba, ya lulluɓu da bargo. Sai ga wani sahabi da ake ce masa Khabbab bin Arrat ya zo ya ce masa, "Ya Rasulallah, haka za mu ci gaba da rayuwa? A ƙwace mana matanmu, a zo a buge mu, a kashe mu, a ci mana mutunci ba dare ba rana, a ɗaure mu, ba irin walakancin da ba a mana. Wannan addinin kan ba na Allah ba ne, ba na gaskiya ba ne. Ka roƙa mana Allah ya kawo mana sauƙi mana." Manzo Allah ya ce masa, "Ai haka addinin take. In dai da ka riƙe ta, to kaman ka riƙe garwashin wuta ne." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku dai kuna gaggawa ne. Waɗanda suka zo gabaninku," manzon Allah ya ce, akan samu mutum daga cikin waɗanda suka yi imani, a tona rami, a binne shi, a ɗaure shi, a zuwa sa zarto a kansa, a kan ƙwaƙwalwansa, a fara tsagawa. Manzo Allah ya ce sai an raba shi biyu. Amma hakan baya sa ya bar abin da yake kai na addini. So kaga mu yanzu ɗauri ake yi, sai ɗauri ya sa ka bar sunna, ko ɗauri ya sa ka bar karantar da sunna? Ba wanda ya sai hana. Duk abin da za ku yi, aikin banza kuke yi. Abin da kuke yi wa Dr. Jamil, kuna ƙara masa farin jini ne. Abin da kuke yi, kuna ƙara masa masoya ne, kuna ƙara sa masa ɗaukaka a wajen Allah. Wallahi tallahi ban taɓa shiga mamaki na san halin waɗannan malamanmu na Baucin ba. Kun san ƴan uwa fa waɗanda suka sa kama Dr. Jamil ba fa ƴan ɗariƙun Tijaniya ba ne, ba fa ƴan Ƙadiriya ba ne, ba fa ƴan bidiya da muke faɗa da su ba ne. Malamanmu ne masu da'awan sunna a Bauchi, waɗanda suke ce su ahalu sunna ne. To amma suke ganin zai tare musu hanyar cin abinci. Idan yana raye yana da'awa, ana sauraron sa, matasa suna jin sa. Sannan kuma idan aka bar shi nan gaba nan gaba, ɗan hanyar abincin da ake neman zai toshe, ci da addini. Sai ake so to ya da a yi a danne shi kafin ya taso. Alhali Allah madaukakin sarki yana da wani sunna. Idan Allah ya so ya ɗago abu, duk yanda ba kwa so, wallahi sai ya ɗaga. Wancan karan, wancan sati 2 da ya wuce, a nan muka yi tarihin Fir'auna, da bokaye suka ce masa baya ba sa da a haifi wani yaro da zo ya kare mulkinka. Aka ce wannan yaron a cikin Banu Isra'ila ne. Suka ce to ya da a yi aka da yaron, in ji Fir'auna. So wannan yaron kawai shine matakin da za a ɗauka, duk wani yaro da za a haifa namiji a Banu Isra'ila a yanka shi. Wai ya da a yi kar a haifi wannan yaron ne? Allah maɗaukakin sarki da ya so yaron ya tashi, zakaran da Allah ya nufe shi da cara, wallahi sai ya cara. Da Allah ya nufe shi da tashi, sai aka ce ba ma a gidan ubansa ne tashi ba, ba mahaifiyarsa ba ne da ta riƙe shi, zai tashi a gidan Fir'auna ne, abincin gidan Fir'auna zai ci, kuɗin gidan mulki zai ci ya tashi, kuma ya tashi kuma ya karya daula. Kaga yadda Allah yake al'amarinsa. To waɗanda suke ganin kamar wai faɗa da Malam Jamilu a danne shi wai kar ya taso, bari hana shi tashi ba. Mai ɗagawan shine Allah. Kawai abin da muke fata, Allah ya sa Malam Jamilu ya ci gaba da yi don Allah. Amma wallahi idan yana yi don Allah, idan malaman Najeriya ne kaf suka haɗu suke so su ga bayansa, wallahi sai Allah ya ɗaga shi. Don haka mu tsarkake niyyar mu yi don Allah. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo masa mafita, Allah ya kawo masa sauƙi, Allah ya bashi nutsuwa a wajen da yake. Waɗanda suke da hannu a ciki, Allah ya mana maganin su. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ya mana maganin su, Allah ya kawar mana da su. Waɗannan malaman sun bani mamaki wallahi, da yawansu a cikin su ina ɗan ganin kamar suna da ɗan wani daraja ta ilimi. Wasu bayan Allah matasa suka taso suka ce, kana da alaƙa mai kyau da Malam Jamilu, abokinka ne, amininka ne. Mu matasa ne, mun fi kusa da ƙungiyar Izala, ba mu da alaƙa da Malam Jamilu, bai san mu ba mafiya yawan mu. Don Allah muna so ka mana alfarma, ka je ka same shi. Wannan abin da yake faruwa tsakaninsa da wannan malamin da abokansa, kun san tim ne, ba shi ɗaya ba ne, ba ma jin daɗi. Don Allah muna so a kawo ƙarshen wannan abun. Na ce anya zai yi? Suka ce Allah fa ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan mu'minai biyu suna faɗa, ku sulhunta su. Don haka mu muna so mu gwada wannan aiki. Na ce to ba damuwa. Na taso sai na je gidan Malam Jamilu. Na ce to ga saƙon da wasu matasa suka bani, amma yawancinsu baka san su ba, amma sun fi kusa da ƙungiyar Izala. Su suna ganin sun fi kusa da shi wancan malamin, sun fi kusanci da shi. Suka ce muna ganin shi baya da matsala, Malam Jamilu muke tunani. Na ce to ba damuwa. Ina samun Malam Jamilu, ya ce malam wa zai ƙi sulhu? Ya ce shi baya ƙin sulhu, abin da baya so shine ƙasƙanci. Ya ce sulhu addini ne, don haka bai sai ya ce baya son sulhu ba. Don haka shi ƙofarsa a buɗe take, kuma ba dai sulhu ba ne duk yana tsoron wani, amma sulhu addini ne, kuma ba a isa a kawo masa sulhu ya ce baya buƙata ba. Waɗannan matasa wallahi suka tashi, sun kai wata 2 suna wannan aikin.
Ko wata ɗaya da rabi ina ganin, in ban manta ba. Suka fara bugawa, su je nan, su je nan. Ɗaya daga cikin aminan wannan malamin, wanda malami ne da ake ganin ya yi digiri a Jami'atul Islamiyya ta Madina, malami ne da ake ganin ya san fikihu, ya karanta babi na sulhu, aka je aka same shi. Da suka same shi, kun san me ya ce? Malam, ga abin da ya kawo mu. Suka ja masa ayoyi da hadisai, suka ce, malam, duk mun san kafi mu sani. Mun san malamin ne me ya ce? Wai a'a, ku bar shi kawai a hukunta shi, ku bar shi a ladabtar da shi, yaron baya da kunya. Ce malam, sulhu ake magana, ‘yan bidiya suna mana dariya, maƙiya suna mana dariya, malam, sulhu ake magana. Malam, ko kisan kai aka yi muka zo ma da wannan magana, a yawanmu da adadinmu da irin siffanmu, ya kamata ka saurare mu. Mu ɗaliban ku ne, ka karanta da ni a waje kaza, wannan ya ce ka karanta da ni a waje kaza. Wallahi duk da waɗannan bayanai, malamin ne ce a ku bar shi kawai, ai wallahi sai mun nuna masa muna da capacity a Bauchi, sai mun nuna masa mu ne da garin, wallahi sai mun hukunta shi, sai mun ladabtar da shi. A'a, shikenan suka buga, suka buga, suka buga, suka ce, malam, mun iya ƙoƙarin mu fa, abun nan yana so ya ci ƙarfin mu. Nace to, in ba za ku iya ba, ku bar mu Allah. Suka ce a'a, su abun baya musu daɗi. Suka tashi, sai suka buga, suka samu, kafin ma su tafi ma suka ce dan Allah ya musu magana da Malam Jamil. Wallahi na haɗa su da Malam Jamil baki da baki, wallahi yawanci bai san su ba, baya da alaka da su. Baki da baki suka yi magana. Malam Jamilu ya ce to, ni malam ya zo ya same ni, ya gaya mun maganan da saƙon da kuka aiko shi, kuma ni na gaya masa cewa ni ban da matsala da sulhu, abin da bana so shine kaskanci, amma duk abin da za a yi in dai sulhu ne, wallahi ina shirye da na karɓa. Ƴan uwana ne, na san da'awan sunna suke da'awa su ma, ni ma kuma da'awan sunna nake yi, don haka ba abin da zai hana ni sulhu da su, kuma dama ba ƙiyayya da su nake yi ba, abin da yake haɗa ni da su gaskiya ne. Don haka suka ƙara samun tabbaci daga bakin malam cewa shi baya da matsala akan sulhu. Suka je suka samu wani dattijon malami, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Babangida Suleiman. Wallahi suka je suka same shi. Malam Babangida Suleiman ya ce to, ni wannan malamin da kuka same ni ba ni da matsala da shi, ko umarni na bashi zai je janye ƙaransa, amma Malam Jamilu ni ban san shi sosai ba, shi ne nake tunani. Amma dai saboda ya jarraba Malam Jamilu ya ce ni baran ma kira shi ba, ku ce masa ya kira ni, ku ce masa ya kira ni saboda in ga irin tarbiyyansa. Kawai sai suka ba da numban malam wa Malam Jamilu, suka ce malam ya ce ka kira shi lokaci kaza. Malam Jamilu sai karɓa namba ya kira shi. Suka yi magana, ya ce ah, wannan yaron ne ma mai ladabi haka yake. Ya ce to, da Allah ka zo, ina so mu gana. Ya kira shi gida suka gana. Malam kafin ya je wajensa sai da ya je ya same ni a gida. Da ya je ya same shi suka yi magana, ya ce to, wannan yaron ai baya da matsala, wannan ai ɗana ne, ai yana da biyayya, baya da damuwa. Ashe yadda nake gadara da waɗancan, shi ma zan iya gadara da shi. Sai ya ce to, ni bani ma da matsala da wannan malamin. Sai ya kira su. Su yana yan kwamitin fa su suke gaya mu, dun bana cikin su. Ya kira su ya ce su je su janye ƙaransu. Shi ma malam ƙaran da ya shigar shi ma ya je ya janye, amma bai gaya wa malam ba, su ya fara ba su umarni. Wallahi bayan Allah nan suka fara Allahu daurat, suka fara kewaye kewaye, suka kuma fa wai haka malamai ne. Kuma idan ka taba shi zai ce ma yayi digiri a kaza, yayi karatu a kaza, yayi karatun musulunci, amma babu aiki. Wannan abin da yin ba wanda ya ce aikin malanta ne, kuma ba wanda ya ce aikin dattawa ne. Ko dattijo ne a gidan giya ka je ka same shi akan sulhu, ya kamata ya saurare ka. Ko ɗan wiwi ne ka je ka same shi, matsala ya taso mutum biyu aka ce ana so a yi sulhu, bai kamata ka yi wannan abun ba wallahi. Wallahi gaba ɗaya girman sa ne sai faɗa a wajena. Mutumin da kake ganin kamar yayi karatun addini har yana tara ɗalibai a majalisi, ana ganin majalisinsa babba ne a garin nan, ana yaban ilimi, ashe hayaniya ne, damuwa ne. Allah ya sauwaka. Wallahi na gaya ma haka dai ƙarshe dai suka yaudari malam.
Wanda yake matsayin uba a wajensu, wallahi suka yaudare shi. To ni godiyan da ne wa Allah shine ba ta wajen mu aka samu matsala ba. Malam Jamilu bai failing ɗinmu ba. Don wallahi na ce in Malam Jamilu ya failing ɗinmu, misali aka neme shi sulhu, ya san sulhu addini ne, ya ce baya so, to mu kuma da mu dare mu bar shi, saboda ba muna bin sa ba ne ido a rufe. To amma sai Allah ya wanke shi, sulhun da aka neman shi bai ba da matsala ba, su ne aka samu yaudara ta wajensu da karya alkawari. Manzo Allah da yi sulhu da mutanen Makka, manzo Allah ya karya alkawari? Manzo Allah ba cuce shi a sulhun ba? Bai yi haƙuri a haka ba? A haka ya haƙuri kuma ya karɓe ta. Amma su waye suka fara karyawa? Su ne. Don haka waye yake kan gaskiya kenan? Wanda yake karya alkawari, wanda baya son sulhu, ko kuma wanda yake son sulhu? Ashe wanda yake so a zauna lafiya shine mai son sulhu. Amma wannan abin da suka yin, wallahi na yi imani da Allah, ko ba daɗe ko ba jima, duk wanda ya alfahari sai Allah ya kaskantar da shi. Ko ba daɗe ko ba jima, duk wanda ya ce baya son sulhu sai Allah ya kaskantar da shi. Wannan alfahari da kuka yi cewa kuna da capacity a Bauchi, sai kun ga gatansa. Wallahi da ku ga gatansa shine Allah. Wannan alfahari da kuka yi kuka ce kuna da kuɗi, sai kun ɗaure shi. Wallahi tallahi ku jira ku ga abin da Allah zai yi. Kuma wallahi ku sa ido ku ga yadda sakamakon waɗannan malamai zai ƙare. Fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisin. Ku zauna, muna nan jira, muna sa ido. Wallahi za ku ga Allah yanda Allah zai da su. Ƴan uwa, jarabawa ga masu addini da masu wa'azi, wallahi wannan ba bakon abu ba ne. An kama ka, idan ka ga ba ka samun ƙalubale, wataƙila abin da kake amma dole ka samu ƙalubale wasu mutane, sai ka su mutanen da kake waje ya bambanta da ƙalubalen wani waje. Babban jarabawa da Allah ya ma Bauchi, addini, amma Allah ya wannan malamin, dattijon malamin, akwai abin da ya faɗa cikin abin da ya faɗa. A cikin garin Bauchi ba su je ko ina ba, amma sun tara ilimi irin ilimin da kake da shi kai da kaje kai a Madina, kai sama ma da ilimin da suke da shi. Ke cewa idan mutum ya dan samu admission a Jami'atul Islamiyya ta Madina, sai ya je yi karatu, tsammaninsa shine duka 'yan garin su jahilai ne, shi kaɗai ne malami. Daga ya dawo sai ya fara baza capacity, shi malami ne ya yi Madina, alhali akwai malamai sama da irinsa a cikin garin nasu. To.
Wannan shine irin tunani, mentality tasu. Addu'an da nake, Allah ya shiryar da su, Allah ya sa su gyara wannan mummunan ɗabi'a tasu. Wannan ɗabi'a da suka ɗauko ɗabi'a ce wacce wallahi za su faɗa a ramin da ba za su iya fita ba. Akwai malamai da yawa a Bauchi waɗanda da sun yi faɗa da Dr. Idris, sun yi rigima da shi, amma ƙarshe me ya faru? Wallahi sun yi saranda, saboda sun fahimci faɗan ba za ta je ko ina ba, saboda mutumin nan akan gaskiya yake. Abin da na faɗa wancan karan da na zo karatu a nan, ku sa mu Malam Jamilu ido, idan ba don Allah yake ba, Allah zai rusa shi. Amma fa idan don Allah yake yi kuke faɗa da shi, na rantse da Allah, Allah sai ya rusa ku. Don haka idan mai wa'azi yana wa'azi, ka sa ido ka rabu da shi. Maganan hasada ko faɗa, wallahi tallahi ba kai saka rushe shi ba. Akwai hadisi guda ɗaya da nan karanta, Imam Muslim ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, ya ce akwai wani sarki cikin sarakunan da suka gabata. Wannan sarkin babban sarki ne, yana da boka, babban boka. To bokan sai tsufa ya kama shi, sai ya tura wa sarki cewa a turo mun wani yaro mai hazaƙa in koya masa bokanci. Shikenan sai ya tura masa wani yaro, aka tantance, aka samo yaro mai ƙwaƙwalwa, sai aka tura ma wannan boka ɗin. Sai ya fara koya masa yadda ake tsubu, da yadda ake karya kaza, da yadda ake kashe kaza, da yadda ake haukatar da wane. Yana ta masa training, yana ta masa training. Wannan yaron wata rana a hanyarsa na dawowa sai ya haɗu da wani malami. Wannan sarkin da'awan cewa shi Allah yake yi, yana da'awan cewa shi Allah ne. To wata rana suna haɗuwa da malamin, sai ya zauna, sai ya ji irin maganganun wannan malami ɗin, ya ji irin kalmomin da malami yake amfani da su ta gaskiya, sai ya fahimci wannan addinin addinin gaskiya ne. Sai ya zamo yaron nan duk da zai tafi wajen malami sai ya yi branch, sai ya ɗan tsaya ya saurari maganar malami. Kullum haka ake, kullum haka ake, har aka je matakin da wannan yaro imani ya shiga zuciyarsa, amma sai dai yana kokonto wanne ne gaskiya tsakanin bokanci da kuma addinin malamin nan. Wata rana ya zo wucewa, sai ga jama'a sun taru. Ashe wata dabba ce babba ta zo ta tara hanya. Wasu malamai suka ce macijiya ce ta tara hanya, ta hana mutane wucewa. Sai ce a yau dan gwada malamin nan ne akan gaskiya ko bokan nan. Sai ya ɗauki ɗan ƙaramin dutse wanda ba zai iya kashe macijin ba, sai shi, ya Allah, idan malamin nan ne akan gaskiya ba bokan nan ba, ya Allah ka kashe wannan macijiya. Jefa, yana jefa sai mutu. Mutane sai suka wuce. Sai yaro Allah ya bashi walittaka. Yaron ashe duk addu'an dai Allah yana karɓa. Idan ya samu makaho, idan ya shafi idon sai masa addu'a sai ya warke. Idan ya samu kuturu, in ya shafi yatsunsa sai ya warke. In ya samu gurgu, ya shafi kafansa sai ya warke. Idan baka da lafiya, typhoid ko wani abu, in ya ma addu'a sai ka warke. So wannan abun sai ya jawo hankalin mutane, mutane sai suka yi tururuwa, ana ta zuwa wajensa, kowa yana cewa ya masa addu'a. Sai ya ce to baran ma addu'a ba sai ka imani da Allah, dun ba ni nake ba da lafiyan ba, Allah ne mai. Sai ya zama mutane suna ta musulunta, mutane suna ta imani. Akwai wani cikin fadawan sarki ko wazirin sarki ya makance shekaru da yawa, baya ma iya fitowa fada. Wata rana sai ya ji labarin wannan yaron, kawai sai ya tashi sai ya je wajen wannan yaron da tarin dukiya da dawakai da gwalagwalai da bayi. Ya ce ma hahuna laka ajma'u in anta shafaitani, duk abin da ka gani a nan naka ne, amma fa in kai ka bani lafiya. Yaro kuma ya sha tauhidi, ya ce inni la ashfiya ahadan, ni fa bana iya warkar da kowa, innama yashfi Allahu ta'ala, duk wanda kaga ya warke Allah ne ya bashi lafiya. Fa in amanta billahi, in ka yi imani da Allah, da autullaha fa shafaka, zan roki Allah ya baka lafiya, bana buƙatan dukiyanka. Dan shi mai kira fa zuwa ga Allah, dukiya baya rufe masa ido. Damuwansa a yadda da Allah ne, damuwansa a yadda da Allah. Ka san masu da'awa kala biyu ne: hunaka man yad'u an-nasa ila Allah wa hunaka man yad'u an-nasa ila nafsihi. Akwai mai kiran mutane zuwa ga Allah, akwai mai kiran mutane zuwa gare shi, a zuwa san shi malami ne a tara masa duniya.
To duk wanda yake kiran mutane zuwa gare shi ba baya da lada, aikin banza yake yi. In shekara 1000 da kai kana da'awa, in dai kana so a zo wajenka ne a tara ma duniya, wallahi baka da lada. Mai da'awa ta gaskiya irin ta annabta shine ka kira mutane su bi Allah, ko su zage ka, ko su yabe ka, ko su baka kuɗi, ba damuwanka ba ne. Don haka wannan yaro, wannan bafaje ya ce shi fa ya imani. Aka ce ya tattara dukiyarsa ya tafi da shi. Shikenan, me zai faru? Ya masa addu'a, ya shafi idonsa kawai sai ya warke. Yana warkewa sai ya tashi sai fadar sarki. Ya sha babban rigansa ya je fada ya zauna. Sarki ya ce, a'a, man radda ilaika basarak, waye dawo ma da ganinka? Ƙala ya ce, rabbi, ubangiji na. Sai sarki ya fusata. Duk wancan sarki din yana daga cikin masu da'awan allantaka. Ya ce, walaka rabbi gairi, yanzu kana da wani Allah bayan ni? Ya ce, ranka daɗe, rabbi wa rabbuka Allah, ubangiji na shine ubangijinka Allah. Kun san idan imani ya zauna ba tsoro. Idan ka ga mutum na ɗan kokonto kokonto, a'a, imanin hawa hawa ne. Idan imanin ta yi ƙarfi, wallahi ba a tsoro. Rabbi wa rabbuka Allah, ubangiji na shine ubangijinka Allah. Ya kama shi yasa aka kulle shi. Kun ga ashe ba yau aka fara kullewa ba. Sarki ya ce zai bincike. Aka fara lallasa masa azaba sai da ya nuna wannan yaron. Da ya je aka kamo yaro, aka fara lallasa ma yaro azaba, aka kulle shi. Aka ce sai ya nuna malami. Kuma da yaro tsakaninsa da malami akwai alƙawari cewa ba zai nuna shi ba, saboda duk wanda ya wani addini wanda ba addinin wannan sarkin ba, ba bautan wannan sarkin ba, hukuncinsa kisa ne. Yaro dai ƙarshe ya sha matsa. Ka san akwai waɗanda idan suka sha matsa, ka san su malaman garin nan tunaninsu wacin da wani a Kandahar ya sha matsa, da ya sha matsa sai ya ce ya janye, ya tuba. To tunaninsu wai Yusuf Ismail ma a ɗan riƙe shi, in ya sha matsa shi ma zai janye. Dr. Jamil ma a ɗan riƙe shi, in ya ɗan sha matsa zai janye. Abun ba haka ba ne, wala abun ba haka ba ne. Ni na imani da Allah, waɗannan mutane guda biyu da aka kama, wallahi ba matsa ba, in yanka su da ka yi, in da ka sa wuƙa ka yanka, wallahi ba za su bar abin da suke yi ba. Wancan fa da ya janye, dama fa dama sama sama yake, wallahi sama sama ne. Ne wani makwabcinsu ya ce mun dama fa tuntuni tuntunin sa fa dama ba mai isasshen lafiya ba ne. Ce ku kuna ta magana akan wani, ai tun yana yaro ai mu mara lafiya muka san shi. Ya ce a to abun a masa uzuri ne, Allah ya bashi lafiya. Amma in dai mai yi da gaske ne, wallahi baya janyewa. Don haka idan kana tunanin da aka kama mai wa'azi wai ya janye, wallahi kai aikin banza. Wannan abin da kuke duk aikin banza ne. Don haka wancan sarkin da ya matsa yaro, yaro bai sauka kan addininsa ba, amma da ya nuna malami. Da ya nuna malami, aka kamo malami, aka ce wa malami, tunda an haɗa su yanzu duka an gama bincike an gane su uku ne, ba wanda ya shiga addinin bayan su. Sai aka kamo wazirin sarki, sai aka ɗaure shi. Da aka ɗaure shi, aka rirriƙe shi, aka ɗauko zarto aka sa a kan ƙwaƙwalwansa. Sarki ya ce a tambaye shi ya yarda dai sauka akan aƙidansa ko a raba shi. Ya ce wallahi sarki sai dai ka raba, in kana raba su dubu ka raba. Ya ce wallahi baran bari ba. Kun ga fa bai jima da yin imani ba. Kusan aƙida idan ta tabbata, wallahi ba gudu ba ja da baya. Ku duba bokayen Fir'auna, a lokacin fa suka yi imani. Fir'auna ya ce la'uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. Ya ce dan yanke hannayenku da ƙafafuwanku saɓani. Kaga idan aka yanke ma ƙafan dama, idan hagun dama yana nan fa zaka dan iya dan tsalle da shi, amma ya aka cire nan aka cire nan, to ba abin da zaka iya yi. Me suka ce masa? Qalu la dair. Suka ce wala ba matsala, duk abin da zaka yi ka je ka yi. Faqdi ma anta qadi, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Duk abin da zaka je ka yi, ka jima baka yi ba. Fir'auna imanin da bai kai minti 30 ba.
Ku gane imani idan ya zauna a zuciyar mutum baya tsoro. Allah ka cire mana tsoro, Allah ka raba mu da tsoron makiya. Wannan matashi din, wannan bafajin sarki, haka suna gani a gabansu aka ringa yanka shi, aka ringa tsaga shi, sai da aka raba shi biyu. Da aka raba shi biyu, faji'a bil muallim, sai aka zo da malamin, aka kama shi, shi ma aka sa zarto, aka ce da aka bar addininka ko da aka bar bautan sarki, da aka koma bautan sarki ko da aka ci gaba da tsayuwa akan addininka? Yace wallahi ko da ku yanka ni so 1000, wallahi baran bar addini na ba, ina nan darab. Wallahi haka aka sa zarto. Manzo Allah ne ya faɗa, tabbataccen hadisi ne. Haka aka sa zarto aka ringa yanka shi, aka ringa tsaga shi, sai da aka raba shi biyu. Faji abil gulam, sai aka zo da yaro. To yaron sai sarki ya ga ai ƙarami ne kuma dan gidansa ne, a dan masa barazana ko dai bari. Ka san abin da suke cewa, a dan tsorata shi, a dan razana shi ko dai bari. Ai ana dan masa kaza ai dai bari. Mai wa'azin sunna ba a masa wannan abu, musamman wanda ya sha karatu a gaban Dr. Idris, ka ce za ka masa barazana ya bari, wallahi ba zai yi ba. Don haka wannan yaro aka kama shi, sarki ya ce izhabu bihi ila jabali kaza wa kaza, ku tafi da shi ƙololuwan dutse kaza kaza. Idan kuka isa ƙololuwan dutsen, fa iza balagtum zirwatahu, idan kuka isa ƙololuwan dutsen, ku tambaye shi, in ya yarda ya dawo addininsa, ku dawo da shi. Sai kun yi tangare riya da shi, kun riƙe shi haka, ku tambaye shi da ka dawo ko a jefa ka. Aka tafi da shi, aka kama yaro tangal tangal, da ka dawo ko mu jefo ka? Ya ce wala ina nan daren, ba wanda ya sai canja mu addini. Wannan yaron sai ya ɗaga hannu ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta. Ka sai idan mai wa'azi ya riƙa yana wa'azi, aka kama shi aka ɗaure, sai ya zama waliyin Allah. Shekul Islam Ibn Taymiyyah idan fa ya zo ana ruƙuya, idan ya zo dai ruƙuya, yana zuwa aljanna yake fita, bari ƙara dawowa ba. Sai zama abubuwa ya masa yawa, wani sa'in ana ɗaure shi. To abin da ake yi shine sai a je a gaya masa aljani ya buge ayata ko ya buge matata, malam ka zo ka abu nan, to kaga yanzu abubuwa yayi yawa, ko kuma gashi ina ɗaure ne ba halin fita, to malam ya za a yi? Ka je ka ce masa in ji Ibni Taymiyya ya fita. Ce a malam ka ban wani shaida ne. Sai ya ba da takalminsa, sai a tafi da takalmin a ce in ji Ibni Taymiyya ka fita. Sai aljani ya ce ƙarya ne, sai a ce wallahi ga ma takalminsa, but sai aljani ya fita. Saboda walittaka irin ta bayan Allah. To idan malami yayi wa'azi, ya karantar da mutane, ya tsaya akan sunna, sai ya zama waliyin Allah, sai Allah ya ɗaukake shi, yana addu'a sai Allah ya karɓa. Wallahi kar ka yi mamaki Dr. Jamil yana ɗaga hannu ya addu'a Allah ya kama ku. Ka ji tsoron mai wa'azi akan sunna, musamman kuma kai ka zalunce shi. Duk wannan shari'an da kake yi na ƙarya ne, ni ban ga amfanin shari'an ba. Kayi amma, kayi amma, kayi amma. Kuma ba iya Dr. Jamil ba ne ma raddi, ni na ma raddi. Duk waɗanda suke Dutsen Tanshi mafiya yawa sun ma raddi. Kuma kai ma ka mana na cin mutunci ma. Kai da kace sallan Dutsen Tanshi gaba ɗaya ba a karɓa ba, ka ce aje a sake. Ba irin cin mutuncin mutum, dakta baya da lafiya akan mimbari, jiri ya ebe shi ya zauna bai yi sallan ba, ya ce wane yi mana sallah, ko irin kara na rashin lafiya ma baka iya ba, ka fito kace wai sallan ma ba a karɓa ba, amma duk aka yi kara.
Cewa shi ya gina salon da'awarsa ne da kiyayya da irin da'awar Dr. Idris Abdulaziz.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutumin da ya gabatar da ya gina salon da'awarsa ne da kiyayya da salon irin da'awar Idris Abdulaziz.
Kun ji abin da ya faɗa, ya gina salon da'awansa ne akan ƙiyayyen irin da'awan Dr.
irin da'awar Suna bautawa Allah ne da kiyayya.
Idris. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna bautawa Allah da ƙiyayyen. To kuma Dr. Idris ya rasu, kuma yanzu sai ake bin Dr. Jamilu. Allah ya sauka. Kuma har ka ce kai malamin sunna ne, wallahi ni tausayin su nake ji. Kun san me yasa nake tausayin su? Ni a matsayin na ɗalibi, irin abubuwan da nake karantawa, na san duk abin da na yi akwai abin da ina yi Allah zai jarabce ni. To ina ko mutumin da yake gadaran shi babban malami ne, kana ganin Allah zai barka?
Kai abu na son zuciya da gangan da zalunci. Alhali manzo Allah ya ce wa Mu'azu, ya ce wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Yanzu wanda ka ɗaure shi nan, idan zaluntarsa kai, kana ganin Allah zai bari? Kana ganin idan zaluntarsa kai, idan ya ɗaga hannu Allah zai barka? Kai har kana da ka iya zuwa ka yi bacci akan katifanka da matanka, ɗan uwanka mai da'awan sunna yana kulle, yana kurkuku, ka kai shi.
Ya ma ji ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana da'awan sunna, ƙaninka da yake da'awan sunna, saboda wani saɓani ka sa a ɗaure shi, ka je ka kwanta ka yi bacci hankalinka a kwance. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi ko me Ahlus sunna yamin, wallahi baran iya bari a je a ɗaure shi ba. Dan uwa na Ahlus sunna, ko da a wanda yake na ƙarya ne, wallahi baran yi sanadiyan da aka kama shi a ɗaure shi ba. Baran iya bacci ba wallahi. Amma saboda abin da kuke yi neman duniya ne da rashin tsoron Allah, zuciyanku ya bushe, ba kwa tunani, iliminku baya muku aiki, son zuciya ya rufe idon. Ka san shi mai son zuciya fa, idan ya tashi son zuciyarsa, duk yawan iliminsa, sai Allah ya rufe ilimin, sai ya zamo son zuciyar ita take aiki. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa basarihi wa ja'ala ala qalbihi gishawa faman yahdihi min ba'dillah. Mutumin da yake bin son zuciya fa, Allah yakan rufe basiransa ne. Allah ya shirye da su. Wancan sarki da muke magana, ƙarshe dai wannan yaro Allah ya saukar da shi lami lafiya, ya koma wajen sarki. Sarki ya ce aina ashabu, ma za fa'ala ashabu, ina waɗanda na haɗa ka da su? Ya ce kafanihimullahu ta'ala, Allah ya mun maganin su. Sarki ya fusata, ya sake ɗebo wasu sojoji, ya ce ku tafi da shi zuwa kan teku, ku hau kwale-kwale da shi, idan kuka isa tsakiyar teku ku ɗauko shi, idan ya bar addininsa na bautan Allah ku dawo da shi lafiya, idan ya ce yana nan akan bakansa ku jefa shi a tsakiyar teku ku dawo. Haka kuma suka yi, suka tafi da shi. Suna tafiya da shi, suka ɗaga yaro suka ce za ka dawo addinin bautan sarki? Yaro ya ce ina nan daram akan bautan Allah. Suka ɗaga da su jefa, yaron ya yi addu'a ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allah ka mun maganin su da abin da ka so. Sai kwale-kwale ta juya, sai suka kife, sai yaro kuma Allah ya fito da shi, gaba ɗaya suka halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suka sake dawowa da shi gaban sarki, ai ya sake dawowa gaban sarki, ya ce ma za fa ala ashabu, ina waɗanda na haɗa ka da su? Ya ce kafanihimullahu ta'ala, Allah ya mun maganin su. Ya ce ma sarki, sarki innaka lasta biqatili, wallahi baka isa ka kashe ni ba, baka isa ka kashe ni ba, hatta taf'ala ma amuraka bihi, har sai ka aikata abin da na umurce ka da shi. Ya ce menene haka, gaya mun. Tsoron sarki shine kar a gane addinin. Kun san shi mai wa'azi kullum damuwarsa ya da a yi addinin ya fito fili wa mutane. Shi yasa Dakta da da a yi muƙabala, maimakon ya razana, ya san fa yana da matsala da gwamnati, amma ana zuwa maganar muƙabala da aka kawo takarda, ya ce albishirinku, muƙabala ta tabbata. Murna yake. Kun san dalilinsa shine jama'a da su gane. Don haka wannan yaron ya ce to idan kana so ka kashe ni, ka tara jama'a a wani babban fili, sai ka ɗauko kifiya cikin kifauna, ka ɗauko kwari, sai ka sa, sai ka ɗaure ni a jikin bishiyar dabino, sai ka ce da sunan Allah ubangijin wannan yaron, sai ka harbe ni. Idan ka yi niyan kashe ni da sunan Allah na Allah zai baka dama. Ka tara jama'a. Sarki ya tara jama'a, yayi gayya. Dama labari ya yaɗa gari cewa fa sarki ya gagara kashe wani yaro. Yaron ya sa mashi sharuɗa. Haka kuma aka yi. Sarki ya zo ya sa kwarinsa, ya ɗauko kifiyan yaro, ya ɗaura yaro, aka taru, ya ce da sunan Allah ubangijin wannan yaron, ko sai ya harbe shi. Yana harbin wannan yaron sai ya same shi a goshi. Yaro sai ya juya sai ya mutu, jini sai ya ɗan sauko. Shikenan, abin da yake tsoro shine kar mutane su musulunta. Sai mutane suka ce to yanzu kan mun gane Allah gaskiya.
Mutane suka ce, "Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam." Mun yi imani da ubangijin wannan yaron, mun yi imani da ubangijin wannan yaron. Kowa sai imani a wajen. Sarki sai ya koma gida, sai yan fada suka zuga shi, "Ranka daidai, abin da ake tsoro fa ya faru, kowa ya imani." Ya zauna a gida. Ka san basaraki idan ya samu masu shawari na banza, idan kai shugaba ne, idan Allah ya jarabce ka da wawayen masu shawari, to da ka halaka. Musamman a fara baka shawari, kai alkali ne, to ka ɗaura wance, to ka kama wane, to kai wane ya mana kaza. Kai alkali ne, to ka shiga ukun ka wallahi. Aikinka kawai shine ka ɗaura wane, ka kunce wane saboda interest. Wallahi za ka yi bayani a gaban Allah. In mace ce kuma za ta yi bayani a gaban Allah. Kwana nawa ne mutuwa? Ki gama ɗaurewa za ki bayani. Idan kai gwamna ne, idan kai ɗan majalisa ne, in kai sanata ne, ka ce da ka ɗaure, to ka jira ka ga abin da Allah zai yi. Allah zai ɗaura ma cututtuka kana raye ma, akwai shuga, akwai hawan jini, akwai kala-kala cututtukan masu kuɗi. Allah zai jarabce ka da shi in ma ya barka a raye. A taƙaice, ina alƙalin da ya ɗaura dakta yau? Na ji an ce fa sai an masa lifa mashin. Tun fa ba je ko ina ba fa, ba fa shekara ba fa, amma an ce sai an masa lif a mashin. Kuma ya ɗaura dakta ne saboda interest, an bashi wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi ku sa ido, fatarabbasu, ku dan jira ku ga ikon Allah, ku dan ba da lokaci ku ga me zai faru. Waɗanda suka yaƙi dakta da waɗanda suke yaƙan Dr. Jamil, a dan ba da lokaci ku ga yadda Allah zai da su. Wallahi Allah ba zai bari ba. Allah ba azalimi ba ne, baya bacci. Ni dai kawai abin da nake kira shine mu yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a, kuma mu ci gaba da kai kukanmu ga Allah. Kar mu ɗauki doka a hannu, sannan kuma mu yi duk abin da muke mu yi don Allah. Wallahi Allah zai saka mana. A taƙaice, wannan sarki azzalumi, kun san abin da ya faru da ƙarshe? Fa amara bil qududi, sai umarni a je a tona rijiyoyi a unguwa, manya-manyan ramuka kamar sokawai manya-manya. Ya ce a bunka wuta a ciki. Aka haɗa ramuka da wuta kowane anguwa. Ya ce a ba da shela, duk wanda bai ya imani da ubangijin wannan yaron ya faɗa. Ba fa a jefa ka ba, ba fa a kamo ka ba, kai da kanka ka faɗa. Ya tura sojoji a kowane anguwa a bakin wuta, ana bi gida gida, wane ma ya imani, wane ya imani, wane ya imani, to ka faɗa ko a jefa ka. Kun san abin da mutanen suka yi? Ka gane idan imani ya zauna, wallahi ba tsoro. Manzon Allah ya ce haka suke zuwa da gudu sai su faɗa, da gudu suke zuwa sai su faɗa. Haka suka ringa zuwa suna faɗa cikin wuta. Mutum ya faɗa wuta ta ƙona shi har ya mutu. Ka san mutuwa mafi tsanani a rayuwa akwai mutuwan wuta. Shi yasa manzon Allah ya ce daga cikin masu shahada akwai wanda ya mutuwa wanda gobara ta kashe shi. To haka mutanen nan suka yi ta faɗawa. Wata mata har ta zo za ta faɗa, manzon Allah ya ce sai ta ɗan tsaya. Ashe bayanta akwai jaririn ɗanta sabon aihuwa. Sai ta yi tausayin ɗanta. Wannan yaron, manzo Allah ya ce yana daga cikin yara guda uku da suka yi magana tun suna jarirai. Wannan yaron sai ya ce, "Mama, ki faɗa, akan gaskiya kike." Kawai wannan yaron mai zai faru? Kawai wannan matan kawai sai ta faɗa da jaririn, gaba ɗaya suka ƙone. Allah madaukakin sarki ya ce, "Kutila ashabul ukhdud, annari zatil waqud, idhum alaiha qu'ud, wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid allazi lahu mulku as-samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in." Wato fa irin musuluncin da shine musuluncin yanzu, sai dai idan mutum bai gane ba. Allah ya ce, "Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati." Kun ji fa? Innal ladhina fatanul mu'minina, waɗanda suka fitina Dr. Jamil, waɗanda suka fitina Malam Yusuf. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannama walahum azabul hariq. Kai, Qur'ani filla filla yake. Allah ya ce waɗanda suka cutar da muminai masu wa'azi.
Waɗanda suka cutar da muminai da suke kira abi Allah, summa lam yatubu, kuma suka ƙi tuba su gyara. Allah ya ce falahum azabu jahannama, suna da azaba ta jahannama. Azaba ta ɗaya kenan. Ka san jahannama department department ne. Falahum azabu jahannama, sai kuma Allah ya ce falahum azabul harika. Allah ya ce a jahannaman suna azaban gobara ne. Ka san gobara kuwa? Gobara idan ya kama mutum, wutan ta sama ne, ta ƙasa, ta gefe, ta ƙasa, ta sama, ta ciki, ta baya, ta ko'ina kamawa yake. Haka gobara take, ko'ina cinyewa take. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce qutila ashabul uqdudi, an tsine ma waɗanda suka tona ramukan nan. Annari zatul waqudi, suka bunka wuta a cikin waɗannan ramuka ɗin. Idhum alaiha qu'udi, suka zauna a bakin ramin. Wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhude, duk abin da suke yi ga waɗannan mu'minai suna kallo saboda zalunci. An kama ɗan uwanka kana kallo, ka je ka kwanta kana bacci. Yana murna, Allah sarki. Kana murna an kama ɗan uwanka Ahlus sunna, kana bacci, ka iya bacci a gadon matanka. Kai, wannan sunna ya munana wallahi. Bi isa hadhihi sunna, tir wallahi. Wannan sunna a ce kana bacci a gadon matanka, ka sa an ɗaura ɗan uwanka Ahlus sunna. Abun mamaki ne wallahi, abun al'ajabi ne. Waɗannan ka ce su ne da aka ba su amanan addini su karantar da kai, ka san an samu damuwa ai. Allah ya sauwaka. Allah madaukakin sarki ya halakar da waɗannan mutane da suka cutar da waɗannan muminai. To haka har gobe duk wanda ya ce zai faɗa da addinin Allah ko dai ya faɗa da masu addini, to ya kwana da shiri, Allah madaukakin sarki bare bar shi ba. Allahn da ya yi maganin Fir'auna shi dai maganin azzaluman yau. Allahn da ya yi maganin Adawa har gobe yana nan, shine Alhayyu Alqayyum. Rayayye ne wanda baya mutuwa, baya gajiya, baya tsufa. Allahn da ya yi maganin munafukan zamanin manzon Allah shi dai zamanin munafukan wannan zamanin. Allahn da yake maganin arna a America shi zai maganin arna a Bauchi. Allahn da yake maganin munafukai a Saudiya shi zai maganin munafukai a Bauchi. Duk wanda yake faɗa da malamin sunna mai karantar da sunna, wallahi ya kwana da shiri, Allah ba zai bar shi ba. Ya kwana da shiri, Allah zai ɗauki mataki a kansa na gaggawa wallahi. Mu kuma muna kai kukan mu zuwa ga Allah. Kuma daga yau insha Allahu ina ba da shawari a wannan masallaci, a wannan majalisi da masallatan da muke sallah, za mu fara alƙunutu. Za mu fara alƙunutu da alƙalan da suke zalunci, da malaman da suke zalunci, waɗanda suke so su ɓata mana addini, da munafukan da suke tsakaninsu, da duk wanda yake da hannu cikin zaluntan waɗannan mutane guda biyu da ake zalunta, Malam Yusuf da Dr. Jamil, Allah ka mana maganinsu. Za mu fara alƙunutu, za mu ci gaba da gaya wa Allah. Kuma wallahi ku sa ido ku gani, nan da kwanaki kaɗan ku ga yadda Allah dai da su. Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Malam Jamilu Allah ya bashi mafita, Malam Yusuf Allah ya bashi mafita, Allah ya mana maganin maƙiyanmu. Ya Allah, duk wanda yake kwana da mu, yake tashi da mu, yake so ya ga bayan mu, Allah ka ga bayansa. Duk wanda yake so sai ya karya Dr. Jamil, Allah ka karya shi. Duk waɗanda suke faɗa da Dr. Jamil ba suna faɗa da shi saboda addini ba ne. Idan da yau kana faɗa da Malam Jamilu saboda addini ne, to sai mu ce kana da gaskiya, me ya hujjanka? Amma kana faɗa saboda kuna da saɓani, kana faɗa saboda kaza, kuma mu goyi bayan ka, a'a, mu ba za mu goyi bayan wani akan zalunci ba. Ko Malam Jamilu ne ba daidai ba, wallahi ba za mu goyi bayan sa ba. Amma bayan da za a yi muna gani kuma a yi zalunci kuma mu goyi bayan azzalumi. Sannan abu na ƙarshe da nake so na rufe, waɗancan matasa 'yan kwamiti da suka yi gwagwarmaya wajen ƙoƙarin sulhunta wannan matsala da ya taso tsakanin Malam Jamilu da wancan, abin da nake so in tunasar da su shine, na san kun fi kusanci da waɗancan akan Malam Jamilu, amma ku sani Allah yana cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, idan mu'minai biyu suka yi faɗa, fa aslihu bainahuma, ku sulhunta su. Fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya daga ciki tace ta bijire, tana da capacity, tana da ƙarfi, ita ba za ta yi sulhu ba, Allah ya ce to faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Ku zo ku taru ku yaƙa, ku lallasa waɗanda ba sa son sulhu, waɗanda ba sa son zaman lafiya.
Ai taruwa ya kamata waɗancan su zo su mara ma Dr. Jamil baya. Wannan shine musulunci, umarnin Allah fa kenan. Ba fa shi fa yake neman taimako ba, ba fa ina nema masa taimako ba ne, ina gaya musu umarnin Allah ne. Duk wanda kace a zo a yi sulhu ya ce baya so, to wajibi ne fa kuma ka zo a yaƙi wanda ya ce baya son sulhu, hatta tafi'a ila sai ran da ya ce yana son sulhu, sai ran da ya ce yana so a zauna lafiya. Don haka wannan shine kiran da muke musu. Lallai lallai dole yanzu ya zamo a ɓangaren da suke su gane cewa tunda wancan ya ce baya son sulhu, ga mai son sulhu. Hatta shi dattijan malami, Malam Babangida, Allah ya ƙara masa lafiya. Malam, tunda ka nemi sulhu a matsayinka na dattijo, a matsayinka na uba, sun ce ba sa so, to malam, yanzu fa ya kamata ka ɗauki ɓangare kai ma da kake a yi faɗan da kai. Wannan shine musulunci. Duk wanda ya ce baya son sulhu, to ya kansa ake. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka yi, Allah ya yafe mana. Akwai malam zai ta'aliki ko ba yanzu ba ne? Na to akwai saƙonni daga malam zai zo ya gabatar insha Allah. So abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka yi, Allah ya yafe mana. Insha Allah daga yau za mu ci gaba da alqunut, kuma mu ci gaba da qiyamul laili, mu ci gaba da azumin nafila, muna kai kuka ga duk wani azalimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tafaddal mashkuran.
Malam, a zan yazo. Masha Allah. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A kafin ɗan uwa Malam Mikael ya zo ya gabatar da ɗan nasihu zuwa gare mu, da akwai saƙo wanda nake so na isar, wanda da bakin Dokta Jamil Ali Waziri, wanda ya ce isar mu 'yan uwa musulmi, masoya da kuma ɗalibai na wannan majalisi na ciki da na waje. Ya ce saƙo na farko, ya ce na jaddada wayancan abubuwan da ya lissafa, wanda idan dai ban manta ba, lokacin da ya fara gabatar da darasi a wannan majalisi ya lissafo abubuwa kamar haka, na cewa wannan majalisi ba ta yadda da issue na zanga-zanga ba, ba ta yadda kuma a ce za a yi tashin hankali ba, amma dukkan wata hanya da doka ta tanadar na wajen neman hakki da kuma neman 'yanci za mu yi. Kuma insha Allah ya ce a jaddada wannan magana cewa duk wanda ya mana kayan kara sai mun masa na rodi. Kuma babu wani batun ɗaga ƙafa, kakan ɗaga ƙafa ne ma wanda ya nufaci Allah al'amarinsa, tunda duka rikicin ba matsala ce ta addini ba, ko kasancewa abin da ake karantarwa ya saba ma karantarwar sunna ba. Matsala ce ta mun dama fura muna so mu sha a zaune, shi kuma ya zo ya tsalle ya watsar. Wannan karkara karkara rage. Amma in dai mutum Allah ya nufata a cikin zuciyarsa, yayin da aka samu saɓani, in muka duba baya, annabawa nawa aka kashe in dai akan addini ne, nawa aka cutar, amma suka yi haƙuri. Damuwan shine addinin ya je gaba, domin daga lokacin da ka sa mai karantarwa a gaba, ko da na saƙon 30 ne ka dakatar da shi, saƙon da yake isarwa na wannan lokacin, to fa ka cutar da al'umma ne gaba ɗaya, duk masu amfana da wannan karantarwa. To wannan kenan.
Sa'an nan mu a gurin wannan ba wai bakon abu ba ne. In muka duba gwagwarmayan da dokta ya yi a rayuwarsa, kusan kashi 70 cikin 100 wanda suka cutar da shi, wanda suke iddia'in sunna ne. Na 'yan bidiyan kuma kaɗan ne, amma wanda suka fi cutar da dokta, wallahi wanda suke iddia'in sunna ne. Amma mu wannan, in ma kuna tunanin cewa yau aka ce ba man Jamil, insha Allahu muna nan muna karatu, sai kun gwammace da ma shi ɗin da mu insha Allahu, domin mu addini a gabanmu, kuma mun yi imani in aka ɗauki rayuwarmu akan wannan gaɓar, in dai tafarkin addini, mu ba asara ba ne a wurinmu. Ku ne kuke ganin kun tara, yanzu kuna so ku ci hankalinku a kwance, a zo ana magana addini, addini kaza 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 kaza. To ina amfanin duniyan da ba za ka nemi lahira da ita ba? Babu amfanin wannan duniya. So don haka mu gwiwar mu bare yi sanyi ba. Shi yasa kuka ga kun je kun ajiye shi, karatun da aka saba gabatar a wannan lokacin, bayan Allah suna nan sun zo sun gabatar, kuma al'ummar musulmi sun amfana da shi. So don haka ba gudu ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Don haka duk abin da za ku yi, ku je ku yi. Inna ma taqdi hadhihi alhayatu dunya, iyaka rayuwar duniya ce. Akwai tafiyan da baka san ranar da zaka tashi in ka kwanta, tana nan a gaban mu, tana nan a gaban ku. So don haka wannan dokta ya ce a sanar da ku cewa kowa ya kwantar da hankalinsa, muna nan za mu mataki na shari'a, ba tashin hankali, ba zanga-zanga, ba zagi, ba cin mutunci. Amma insha Allah da'awan sunna yanzu aka sa ɗan banyinta, kuma ba gudu ba ja da baya. Kuma target ɗin Dutsen Tanshin nan dai Dutsen Tanshi ne, iya target ɗin kenan Dutsen Tanshi. Wala duk wanda yake tunanin sa ma ya ɗauka ya tafi da shi wani waje, yana ganin cewa wai Dr. Jamil ne ake hari, wallahi ya sauya tunani, ya sauya tunani. Akwai kayan aiki, amma lokaci zai yi. Muna na damu zo za mu baje. Malam ya ɗan karanto wa'yansu abubuwa ne. Akwai abubuwan da suka faru a headquarter lokacin da aka tsare shi wancan tsarewa. Shi wannan malamin na yi magana ni da shi baki da baki, na yi ni da shi. Yaudara kamar a jinin jikinsu yake. Yawwa, so don haka mu kwantar da hankalinmu, sa'annan kuma mu ci gaba da addu'a. Allah maɗaukin sarki ya mana jagora, Allah maɗaukin sarki ya ƙara ƙarfafan gwiwanmu. Malam Yusuf Ismail shi ma yana na cikin ƙoshin lafiya, cikin kuzari, cikin aminci. Ba ya ma ɗan yi haske, barin ba ya ɗan yi haske ma. Yawa, ya yi ƙiba, ya yi haske, ba wani alamun tashin hankali tattare da shi. So don haka kowa ya kwantar da hankalinsa, kuma wannan tafiyan ba gudu ba ja da ba. In kuna ganin wannan abun da kuna kamar da ku raunata gwiwa ne ko kuma da ku sa gwiwa mai sanyi, kuna ɓata ma kanku lokaci ne, kuna ɓata ma kanku lokaci ne. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Barin tsawaita da yawa ba, kamar yadda na faɗa, wannan ba bakon abu ba ne. Ba wani irin boni da azaba da walakanci da cin mutunci da komai wanda ba a yi ma dokta ba, amma wannan bai sa gwiwansa ya yi sanyi ba. Duk lokacin da ya dawo daga fursuna ko daga waje, ba gida yake shiga ba, kan mumbari yake hawa. Yakan hau kan mumbari ne ya isar da saƙon da ya kamata ya isar kafin kuma a dawo karatu. So don haka mu kwantar da hankalinmu, insha Allahu wannan kama alamu ne na nasara, kuma mataki ne na girma. Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafe mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, akwai Malam Mika'il zai zo ya ɗan gabatar da wasu nasihu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya mana jagora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha. Wannan shine abin da za mu fara da shi. Ya in yau da safe da na tashi, bayan na je na yi sallah asubahi na dawo, sai na zo ban shiga ɗaki ba, ban kuma koma na fita waje ba. Na tsaya na kai kamar minti 10 ina tsaye na yi shiru, ni ma ban san me nake tunawa ba. Sai matata ta ce, "Me yake faruwa ne?" Ce, "Wallahi babu, ni ma ban sani ba, ni dai ba na jin daɗi, ban san me yake mun daɗi ba kawai nan da safe." To ashe alamu ne na wani abu zai faru, kuma gashi ya zo ya faru. To sai dai ga duk wanda yake karanta tarihi ya kuma san irin gwagwarmaya da magabata suka yi, kama da kan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa 'yan baya, ya san cewa abin da ya faru yau daman zai iya faruwa. Sa'annan duk wanda ya ga irin takun da dakta yake yi, to ya san cewa dama haka zai iya faruwa, ba zai yi mamaki ba. Sai dai kai da mutumin da kake son shi, habibinka, masoyinka, idan abu ya faru da shi ba za ka ji daɗi ba. Wannan shine. Amma daman haka zai iya faruwa. Kowa ya sa a ransa dukkan mu haka zai iya faruwa da mu. Ina fatan fahimta. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala rantsuwa fa yayi, wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarabce ku, hatta na'lamal mujahidina minkum, har sai mun san su waye ne masu yin wannan gwagwarmayan daga cikin ku da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kuma wa na'lamal sabirin, kuma sai mun san su masu haƙuri. Kenan tafiyan tana buƙatan dagewa da tirjiya, sa'an nan kuma da haƙuri. To Allah ya ce wallahi sai na jarabce ku. Shi yasa wani lokaci muna tare da dakta, sai ya ce ai ya karanta biography na malami kaza, ga irin gwagwarmayan da yi, ga irin abin da ya same shi. To ni na san cewa kuma ƙa'ida shine duk abin da kake faɗa a bakinka, to Allah na iya majaraba da shi. Saboda haka wani lokaci sai in tsaya ina ta kan kallon shi, wannan abin da ya karanta, kuma yana baka labari ya yadda da abin da gaskiya cikin zuciyarsa, ba wai da wasa yake faɗa maka ba. To tunda ko ya yarda da abin da gaske a cikin zuciyarsa, to kuma tabbas Allah zai iya masa jarabawa, ya ga cewa abin da yake faɗa cewa ya karanta na biography magabata da irin turjiya da haƙuri da suka yi akan, wato da ɗaukan irin cutarwa da suka yi akan hanyar da'awa, ya yarda da shi, kuma yana tsammanin cewa shi ma zai iya faruwa da shi, to tabbas zai iya faruwa da shi. To saboda haka yayan uwa, wannan abin da ya faru tabbas daman zai iya faruwa. Amma abin da ake buƙata a gare mu shine na farko mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, domin manzo Allah sallallahu alaihi ya ga man cewa al'ummansa ba za a gushe ba ana samun wasu daga cikin al'ummansa, wasu ɓangare daga cikin al'ummansa wanda kullun suna tsaye akan gaskiya, la yadurruhum man khazalahum, wanda ya wulaƙanta sai ya ci mutuncin su bare ya sa su bari ba, wannan din cutar da aka musu bare ya sa su bari ba. Wala man khalafahum, hakan nan wanda ya saba musu akan hanyar da suke baya damun su, bai cutar da su ba. Har menene? Hatta ya ce amrullah, ko har al'amarin Allah ya zo. Wannan shine. To saboda haka yayan uwa, abin da ake buƙata a gare mu a irin wannan kadami shine as-sabr wa taqwa. Mu yi haƙuri kuma mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Duk abin da za mu yi akan wannan matsala ko ma akan menene, ya zanto mu sa haƙuri, sannan ko mu yi abin da Allah yake so da abin da shari'a musulunci ta zo da shi. Malam Nafiya ya samu da sako, babu zanga-zanga, babu faɗa, babu wato menene neman cin mutuncin wani, amma dai za a bi hanya wadda shari'a ya zo da shi, wadda bai saba wa shari'a ba, a nemi haƙƙi. Wannan shine. To saboda haka yan uwa, babban abin da nake so mu sa a zuciyarmu, ayoyi da yawa sun gaya man daman tafiya ta tauhidi da kuma tafiya ta kira zuwa ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka'ida ne domin akwai jaraba a cikin sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ga cikin Suratul Baqara: am hasibtum an tadkhulul janna.
Wai daman kuna tsammanin za ku shiga gidan aljanna ne? Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, irin abin da ya samu wanda suka zo gabanin ku bai same ku ba. Kamar mun tambayi Allah, menene ya same su ya Allah? Sai Allah ya ce masatumul ba'sa'u, tsanance tsanance na rayuwa ya same su, wadarra'u, da cututtuka. Allah tabaraka ta'ala ce wa zulzulu, sa'annan ko munafikai azzalimai sun girgiza su, hatta ya kula rasulu, har sai da manzo daga cikin su ya ce wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi iman tare da shi suka ce mata nasrullahi, ya Allah shi da ka mun nasara. A lokacin sai Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, yanzu ne nasarar Allah ta yi kusa. Allah ya gaya mana alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna tsammanin da sun ce sun yi imani shikenan sai Allah ya ƙyale su kawai ba tare da ya musu jarabawa ba? Dole sai Allah tabaraka ta'ala musu jarabawa. A gaban idanku, a gaban idanmu gaba ɗaya kowa ya gani irin gwagwarmaya da irin wahalhalun da Dr. Idris ya sha. Kowa ya gani, a kama shi kwana 40, kwana 30, kwana kaza. Wani lokaci ma an kama shi ba sa inda ya je ba, aka je da shi ba, sai an yi ta kan bincike. A gaban idonmu yana ji yana gani, ya bar ɗalibai, ya bar matansa, ya bar 'ya'yansa, ya yi gudun hijira, ba wanda ya san inda ya je. Haka aka yi ko ba aka kai ba? Amma duka akan ya saci kuɗin wani ne? Matan wani ya nema? Kidnapping yayi? Fashi da makami yayi? Kawai dan me? Ya ce iyyaka na'budu. To yanzu dakta da ya zo, menene yake ɗaukakawa ne? Wannan dai wannan da'awan ce ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka abun kunya ne ma a samu wanda yake da'awan sunna yana faɗa da wanda yake kira zuwa ga tauhidi. Ba na nan ɗazu, amma ina ta kan bi, ina wani abu ma nafi ya san me tsare ni, amma ina ta kan bin, ina gani Malam Muhammad Kabir na bayani, an nemi a yi sulhu akan wannan matsala, amma kuma aka ƙi, aka ƙi sulhu ɗin. Wadda Qur'ani ya ga mana menene? Wa sulhu khair. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Ko ba haka Qur'ani ya faɗa ba? Amma bai yiwu ba. To alhamdulillah, cikin bayanin Malam Muhammad Kabir ya ce matsalan da aka samu ba a samu ta ɓangaren dakta ba. Inda ta ɓangaren dakta ne sai mu yi abin da Qur'ani ya ce, shine bene faqatul lati tabghi ko hatta tafiya ila amrillah. To ba samu ta gurin shi ba, alhamdulillah. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan tafiyan kamar yadda Allah ya gaya mana da ba za ta taɓa zama lafiya ba. In kana tsammanin da zama lafiya, to kana wato kana yaudaran kanka ne, kana yaudaran kanka ne. Asiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sai Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun jarabci wanda suka zo gabanin suwaye? Gabanin su sabai da ake magana kan su ko. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Da jarabawa ne Allah yake tantance masu imani na gaskiya da kuma masu bargurbi na imani. Ina fatan fahimta. Idan jarabawa ta zo sai a gane masu imani na gaskiya, wayanda suka zo suka rufu akan dakta suka ce su ma suna goyon bayan da'an tauhidi na gaskiya. Idan jarabawan ta zo an ne kuma za a gane wanda suka zo suka rufu bayan dakta da sunan da'awan tauhidi na ƙarya. Duk anan ake bambancewa ta hanyar menene? Ta hanyar jarabawa, ta hanyar jarabawa. Saboda haka ya uwa, man nafi yana bayanin cewa shi a fahimtarsa duka al'amarin akan duniya ne. Ina fatan fahimta, ba wai a tsagwaron magana addini ba. Ni kuma yana saɓana ka akan addini ne. Ina fatan fahimta. Saboda abin da dakta yake faɗa da shi, wannan abin in aka bari shi ne zai yi shamaki wa addini, addinin ba zai tafi yadda ya kamata ba. Shi kuma ya dage sai ya ture, sai ya ture. Ina fatan fahimta. To kuma ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Ina fatan fahimta. To saboda haka lallai lallai mu sani cewa fa daman ka'ida ne da'awa ta tauhidi, da'awa ta sunna ta gaskiya, wallahi ba za a zauna lafiya ba, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Sai dai abin da ake buƙata a gurinmu shine haƙuri da kuma kiyaye dokokin Allah, as-sabr wa taqwa, as-sabr wa taqwa. Mu yi haƙuri sannan ko mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah iya iyawanmu. Ina fatan fahimta, iya iyayenmu. Amma shi Allah ya yi alƙawari kuma duk waɗanda suka yi imani da shi na gaskiya kuma suka tsayu akan hanyarsa na gaskiya, to shi kuma alƙawarin zai taimake su. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya ce na rubuta na ajiye, wallahi ni zan yi rinjaye da ni da wanda suke manzanni na. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce inna Allaha qawiyyun aziz, lalle Allah mai ƙarfi ne sannan kuma mabuwayi ne. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad, wa yawma yaqumul ashhad.
Sa'an nan kuma mu sani cewa daman in ana tafiya irin wannan, jarabawa na zuwa, wata ran za mu yi nasara, wata ran kuma za a yi nasara kan mu. Yawmun laka wa yawmun alayka. Ina fatan fahimta. Duka in ka samu wannan, ka sa wannan a ranka, zaka samu sanyi a cikin zuciyarka. Yawmun laka wa yawmun alayka, haka zai iya faruwa. Amma fa shi wanda yake kan gaskiya, dan wata rana an yi rinjaye a kansa, ba shine gwada cewa ba kan gaskiya yake ba. Jarabawa ce, jarabawa ce. Annabi Ibrahim, wai shin Allah bai yarda cewa Annabi Ibrahim ya iman da shi ba ne? Amma me yasa aka ce masa wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin? Dan me yasa? Wasu malamai suka ce an masa jarabawa ne guda 10, wasu suka ce guda 5. Daga cikin jarabawan da aka masa, an sa shi yayi kaciya wa kansa da girmansa shekaru 40 da wani abu. Haka ya hau kan dutse, ya shiga gaba jeji baya jeji, babu kowa, ya tuɓe, ya hau kan dutse, ya ɗauko dutse, ya zo ya sare al'auransa, ya yi kansa kaciya. Wai me yasa ne? Jarabawa ne. Shekara shekaru bai taɓa yiwa ba, ya samu ɗa, yana ganin yanzu ya samu magaji, Allah ya ce yanka shi. Menene? Jarabawa ne. Ba yadda ya imani ba ne, an yadda ya imani. A yaƙin Uhudu sabai sun samu jarabawa, har aka ce mutum 70 daga cikin su, har daga ciki akwai baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ya samu dama sai ya kashe mutum 70 a madadin sa. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. An yi nasara. Ya gwada Annabi da sahabbai ba kan gaskiya suke ba? Akan gaskiya suke. Saboda haka yawmul laka ne wa yawmun alayka. Saboda haka yayan uwa, wannan abu ayi haƙuri, ko muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin lamarin. Allah ya shiga cikin lamarin. Ai mun karanta aya, Allah ya ce inna Allah qawiyyun aziz, inna Allah qawiyyun aziz. To ya Allah, ka shiga cikin lamarin nan, ka gwada kai alqawiyyu ne, ka gwada kai al'azizu ne. Wannan shine abin da kawai za mu, abin da wato ya kamata a yanzu mu runguma. Ina fatan fahimta, mu rungumi wannan. Saboda haka ya uwa, wannan ba bakon abu ba ne. Khabbab bin al-Arat, malam yayi magana sa dazu, ina kallo a waya. Lokacin da aka zo ana ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, Sayyidina Umar sai ya ga bayansa bakin irin, ya ce kai Khabbab, me ya faru? Ya ce ai ka bari kawai, farkon musulunci a garin Makka mun sha wahala ba ɗan kaɗan ba. Ya ce wuta aka hura na gumaguman itace, ina fatan fahimta, sai da gumaguman itace na sauko ne suka dawo garwashi, aka zo aka kama ni, aka ce in rabu da Annabi Muhammadu ko kuma a ɗaura alsana cikin wutan nan. Nace ba zan rabu da shi ba. Ya ce aka danna gadon bayana a cikin wannan wutan, akan wannan wutan. Ya ce ruwa da jini da ke zuba shine ya kashe wannan wutan, shi yasa ga bayana ya baki kirin. Abin da aka yi wa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam fa. Bilal ibn Rabah aka sa igiya a wuyansa kamar akuya, aka ba ma yara suna ja a cikin gari, suna masa waƙe, suna masa alalo alalo ta bakaka kaman bara'u, kaman bara'u. Wani yaro tausayi ya kama shi, ya sunko ya ce kai yanzu bawan Allah, ba za ka yi biyayya wa mai gidan ka rabi da Muhammadu ka huta da wannan wahalan ba? Sai Khabbab na Bilal bin Rabah ya jawo wannan yaron ya kasa da shi, ya ce masa yaro, mahaifiyarka tana zuwa kasuwa? Ya ce eh. In ta je kasuwa za ta sayi tukunya, ya take? Ya ce takan kwankwasa ta ji wanne ne yafi kwari, sai ta zaɓi wanda yafi kwari, sai ta ɗauka ta aiki da shi, sai ta saya ta zo ta yi amfani da shi a gida. Ya ce to mu ma Allah na kwankwasa zukatan mu ne ji suwa masu imani na gaskiya, yana so ya amfani da mu wajen ciyar da addinin sa gaba. To irin abin da ya faru a wancan lokacin fa, dole ne sai wato in lokaci za ku jaddada addini irin na Annabi da sahabbai, wallahi sai haka ya faru da ku. In lokaci za ku jaddada addini irin na Annabi da sahabbai, wallahi sai ya faru da ku, sai ya faru da ku, sai ya faru da ku. Kuma wanda baka taba tsammanin zai maka ba, shi zai maka. Yanzu Abu Lahab ba baffan Annabi ba ne? Bai cuce shi ba? Ba gida gida suke bi da shi da matansa ba, suna kushe dawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba ka kai ba? Za ka taɓa tsammanin baffanka zai juya maka baya? Za ka taɓa tsammanin baffanka zai fara da kai? To ballantana abokin wanka kuma, wala Allah dama abokantakan ba dan Allah ke yin ta ba. In ya maka sai ka sha mamaki, babu mamaki ba ne. Saboda ka yayan uwa, mu dinga tuna baya. Duk abin da ya faru, wallahi tarihi ne ke maimaita kansa, tarihi ne ke maimaita kansa. A nan a cikin darasin khalqu af'al ibad, ba karanta abin da ya faru da Imam Bukhari ba? Ba malamai ba ne sai kulla masa kore shi a gari? Eh, An karanta anan, duk wanda ke zuwa darasin khalqu af'al ibad ya gani, ya ji, musamman wanda suke littafi su bayan sun ji kuma sun gani a takarda, gashi na rubuce. Ina fatan fahimta. To saboda haka wani abun in kana harkan dawa, wanda baka taɓa tsammanin zai maka ba shi zai maka. Sai kai ta kan sai mamaki ya sa ka kai ka dinga tunanin, anya ma wane ne kuwa? Anya wane zai haka kuwa? Wani in ya ji labari aka ce wane ne, sai ya dinga mamaki, anya wane zai haka kuwa? To saboda haka tarihi ne yake maimaita kansa, tarihi ne yake maimaita kansa, tarihi ne yake maimaita kansa. Abu zai iya faruwa da kai wanda zai sabab faruwa abun baka taba tsammanin zai maka haka ba, kuma shi zai maka. Kamar yadda Abu Lahab babban annabi ne ya fara da abu. Kuma kar ka manta fa, a tarihi wace ce ta fara shayar da annabi sallallahu alaihi wasallam? Baiwarsa ce, baiwar shi Abu Lahab ne. Lokacin da aka haife shi annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wanda suka fara shayar da annabi sallallahu alaihi wasallam akwai baiwar Abu Lahab. A matsayinsa na waye ya sa baiwar? A matsayinsa na babban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma lokacin da annabi ya zo da da'awan tauhidi kuma fa, sai ya faɗa da shi, sai ya yaƙe shi, sai ya juya masa baya. To saboda haka in dai zaka yi da'awan tauhidi, kai a cikin gidanka ma Allah na iya jarabtanka. Allah bai jarabci annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ba? Allah bai jarabci annabi Lut alaihi salatu wasalam ba? Annabi Nuhu da mata da suka juya masa baya, annabi Lut matarsa ta juya masa baya, ta yi fada da shi ta hanyar menene? Ba da satan amsa waɗanda suke fada da shi. Ko ba ka ba ne ba? To saboda haka duka irin wayan abun ka gana suna faruwa, tarihi ne yake maimaita kansa. Ba yau aka fara ba, ba yau aka fara ba. Amma kamar yadda nake faɗa, maganin abu shine as-sabr wa taqwa, haƙuri da jin tsoron Allah. Mu yi haƙuri, sannan ko mu kiyaye dokokin Allah. Kuma kai in ka tashi magana, kar ka yadda ka yi ƙage. Ina fatan fahimta. Kar ka yi ƙazafi, kar ka yi ƙage kamar yadda wasu suke yi. Ina fatan fahimta. Kar ka yi ƙarya kamar yadda wasu suke yi. Manzo Allah ya ce mumini baya ƙarya, kuma mumini baya yaudara. Ina fatan fahimta. Kuma mumini baya ha'inci. Sabaninka da wani kuma kar ya saka masa sharri, kar ka saka masa ƙazafi. Wala yajrimannakum shananu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda ka ya uwa, wannan abun kuma kar ya zanto ya yi sanadiyan karyan gwiwan mu ta karye. A ce za a yi karatu shikenan, ba da a zo ba, ya dakta bayan ba da a zo karatu ba. Yanzu ba a yi karatu ba, Malam Umar Kabir bai karatu ba. Saboda kar kara ya kasa a gwiwa. Yanzu ne ma za a zo karatu. Ai ban mu manta ba ko tafsirul ghaib ba taɓa irin wannan tafsirin ba a duniya, ko an taɓa yin ta? Amma ya kaje ganin masallaci yake? To har yanzu ma kar dan dakta baya ne zanto ba za a yi karatu. Malam Muhammad Kabir ya ci gaba da yin karatu. Ina fatan fahimta. Saboda haka kowa ya zo karatu, ba a ɗauke ma kowa ba. Kowa ya zo karatu, ba a ɗauke ma kowa ba. In dai don Allah muke wannan da'awa, to kar ya saka da kafa, kar ya saka ja da baya. Yanzu idan daktan ya mutu shikenan ba za a yi da'awan ba. Yanzu ga Dakta Idris ya tafi, an bar da'awan tauhidi? An bata. To haka shi ma dakta yau dan baya nan ba za a yi da'awa ba. Ka zo, ka zo ka ƙara adadin yawan masu da'awan tauhidi. Man kasara sawa da qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya ƙara adadin wasu mutane yana cikin su. Ya allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron me? Ku ji tsoron Allah, sannan kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Saboda karatu za a ci gaba da karatu. Kar dan dakta baya nan ka ce shikenan, ai dakta baya nan, an kama dakta, shikenan baran je gurin karatu ba. Karatu zai ci gaba, karatu zai ci gaba. A annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ya mutu, karatu bai tsaya, da'awa bata tsaya ba. Lokacin da annabi ya rasu, Sayyidina Umar ya ɗauki takwabi ya tsaya ya ce duk wanda ya ce annabi ya rasu, wallahi ya sara kansa. Annabi bai rasu ba. Sahabbai kuma kowa na tsoron Sayyidina Umar, kowa ya ja bakin sa ya shiru. Sayyidina Abubakar baya kusa, yana wani gidansa can ta yammacin Madina ko ina ne, wani kusurwa dai, akwai matansa guda a can. Aka je ya gaya masa ga abin da ke faruwa, annabi ya rasu, amma Umar ya riƙe takobi ya ce duk wanda ya ce annabi ya rasu ya sara kansa. Kuma ka san Umar ba wasa, dai sara kan mutane. Saboda ka zo fa, Sayyidina Abubakar yana zuwa ya sauka akan jaki ya shiga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya samu annabi yana kwance, an lulluɓe shi da bargo. Ya yaye wannan bargon da aka lulluɓe annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga annabi tabbas ya rasu.
Sai ya sumbaci goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Tibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, kanshi kake bayan ka mutu, ai kana raye, gashi ka mutu ma kanshi kake ya manzo Allah." Sai ya rufe shi. Yana rufe shi sai ya fita. Da ya fita bai tsaya ko ba, sai ya shiga masallaci. Daga masallaci sai ya hau kan mimbari. Yana hawa kan mimbari ya ce: "Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata." Duk wanda ya kasance yana bautan Muhammad, to Muhammad ya mutu. Amma wa man kana ya abudu Allah, duk wanda ke bautan Allah, fa inna Allah hayyun la yamutu, lalle Allah raye ne baya mutuwa. Sai ya karanto ayo: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ya karanto wannan ayoyin. Sayyidina Umar ya ce wallahi sai ji kamar a rana aka sako dayin, wallahi ya manta da su. Takobi na nan kawai sai jikin sai mutu, takobin ya faɗa a ƙasa. Da Annabi ya mutu an bar addini? Ba bari ba. Dakta da ya rasu an bar da'awan tauhidi? Ba bari ba. To mu ma yau kar idan an kama Dakta Jamilu Aliyu Waziri a ce shikenan kuma ai da'awa ta kare. Da'awa ba ta kare ba, ba ma fara ba, wallahi ba fara ba. Da'awan tauhidi ba ma fara ba. Dole ne da a naushi hancin shirka, wallahi dole. Dole ne za a zunguri bid'a, dole ne za a kalace ta, baka isa ka hana ba kuma. Yawwa, masu yin tarnaki wa addini ma wallahi ba za a ba su ba. Masu yin tarnaki wa da'an sunna wallahi ba za a ƙyale ba. Saboda haka kar wannan ya sa kai kasa a gwiwa, kar ya sa kai kasa a gwiwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya mana jagora, ya daidaita wato tattakinmu, ya daidaita mu bisa kan wato tafarkin magabata, ya sa duk abin da za mu karanta na ayoyin Alkur'ani ko hadisai ya sa mu karanta su daidai, sa'an nan kuma mu yi aiki da su gwargwadon yadda magabata suka fahimce su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rufa mana asiri duniya da lahira. Wayannan abubuwa da suke faruwa na jarabawoyi, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala shiga cikin lamarin. Allah madaukakin sarki ya mana agaji. Ina ganin kaman haka ya wadatar ko? Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين، وأصلح لنا أمورنا. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك، ظلمنا أنفسنا واعترفنا بذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. واهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك والخير كله بيديك والشر ليس إليك، نحن منك وإليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، تباركت وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم من عادانا فعادي، ومن كاد لنا فكد له، ومن نصب لنا شباكا فاجعله آركا بها، ومن حفر لنا حفرا فاجعله واقعا فيها، ومن حفر لنا حفرا فاجعله واقعا فيها، ومن حفر لنا حفرا فاجعله واقعا فيها. يا عزيز يا جبار يا كبير يا متعال يا من لا يعجزك شيء في الأرض ولا في السماء. Ya Allah, muna roƙonka dan girman zatinka. Ya Allah, dan girman zatinka, ya Allah, ka sanya wa Dr. Jamil da Malam Yusuf Ismail mafita. Ya Allah, ka sanya musu mafita. Ya Allah, ka sanya musu mafita. Ya Allah, ka gwada kai ne Allah cikin wannan al'amarin. Ya Allah, ka gwada kai Al-Azizu ne cikin wannan al'amarin. Ya Allah, ka gwada kai Alƙawi ne cikin wannan al'amarin. Ya Allah, ka shiga cikin wannan lamarin. Ya Allah, ka shiga cikin wannan lamarin. Ya Allah, ka sanya musu mafita. Ya Allah, ka sanya musu mafita. Ya Allah, ka sani ba mu da kowa sai kai, ba mu da tsimi, ba mu da dabara sai kai. Ya Allah, ba mu da kowa wanda zai tsaya mana. Ya Allah, ka tsaya mana. Ba mu da kowa wanda zai tsaya mana. Ya Allah, ka tsaya mana. Ba mu da komai, ban mallaki komai ba. Ya Allah, kai ne kawai muke da shi. Ya Allah, ka tsaya mana. Ya Allah, ka tsaya mana. Ya Allah, ka agaza mana. Ya Allah, ka taimaka mana. Ya Allah, ka shiga cikin lamarinmu. Ya Allah, ka shiga cikin lamarinmu. Ya Allah, ba mu tutiya da kowa sai kai. Ya Allah, ya Allah, ka shiga cikin wannan lamarin. Ya Allah, ka shiga cikin wannan lamarin. Subhana rabbika rabbil izzati.